Wannan sirri sirri ne na salamun zuciyan Alƙur'ani ga duk abin da mutum yake nema, arziki ne, kuɗi, buɗi, samun lafiya, ƙwarjini, farin jini, ƙabuli, da duk abin da zai ɗarsu a zuciyanka kana buƙata Allah ya maka na alkhairi. To yau ga sirri alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat-taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. In yau ne farkon haɗuwarmu da kai, kar ka manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuna muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida na wannan aya, salamun ƙaulan min rabbir rahim. Wannan aya aya ce mai girma, mai girman gaske. Sannan Yasin tana daga cikin surati Yasin, wanda kowa dai duk mai almajiri mai harka ta addu'a ko kuma duk dai musulmi ya san surati Yasin kuma ya san girmanta. Ita ce zuciya ta Alƙur'ani, wanda asiraren da surati Yasin ya ƙunsa, wanda mutane ma kawai suka sani, to Allah ya yi yawa da shi, wanda ko kai wane ne kana tunanin ka san asirarai ko ka san asirarai na surati Yasin, in ka haɗu da wani sai ka gwammace, sai ka tabbata baka san komai ba. Saboda dama kalma ta Ubangiji to fa ba a san farkonta ba, bari a je ƙarshe. Har a yi a gama farkonta ma bari a gano ba, bari a nemi ƙure wannan kalma ta Ubangiji ko da harafi ne. To wannan aya ita ce kuma zuciyar Yasin, ma'ana salamun ƙaulan min rabbir rahim. Yasin zuciyar Alƙur'ani, salamun ƙaulan min rabbir rahim zuciyar Yasin. To wannan sirri ya kai inda ya kai. Sannan musuluncin gaba ɗayanta in za a kira musulmi ko kuma menene za a ce Islam ko aminci. To wannan aya ta tare ne ma gaba ɗaya sunan ma musuluncin gaba ɗaya. To ba sai na tsawaita bayani akan ko kuma in ce zan yi bayani akan wannan kalman ba. In dai aka ce zuciyan abu, to an san sirrin ya kai sirri. To wannan sirri kamar yadda muka yi bayani, duk abin da mutum yake so, arziki yake so, buɗi yake so, a'a wani rashin lafiya yake da ita yake so Allah ya raba shi da wannan rashin lafiya, ƙabuli yake so ya samu a harkokin shi, farin jini ne, ƙwarjini, da duk abin da zai ɗarsa a zuciyanka wanda dama baka taɓa ma tunanin akwai shi ba, in dai alkhairi ne, to ka yi wannan sirri, insha Allahu za ka riski duk abin da kake so da sirrin salamun ƙaulan min rabbir rahim. Wannan sirri sirri ne mai girma, wanda ko da harafin Alƙur'ani ka ɗauka ka riƙe kai tawassuli da shi, Da yaƙini akan Allah zai ma, to za a samu abin da ake so. To bare irin wannan aya tana daga cikin manya-manyan aya masu matuƙar sirri na gaske. To yadda wannan sirri yake, salamun ƙaulan min rabbir rahim ake so mutum ya riƙe duk bayan sallar farilla. Ka'idar da sallar farilla sai ka zauna, in za ka yi miftahul amal ne kafin ma ka riƙe, ma ko da miftahul amal ɗin ba sai ka yi istighfari 100, salatin annabi 100 da haila 100 ba, saboda abu ne na duk bayan sallah. Ko da ƙafa bakwai bakwai ka yi ko 11, ya zama dai an yi istighfarin, an yi salatin annabin, sannan an yi hailalan. Eh, dama abin da ake nema kenan. Sannan abu wani lokaci abu ba yawan yake nema ba, wani lokaci yana son a sami yaƙinin. Don duk abu in ba yaƙini to zai zama kaman wannan, a samu cikakken yaƙinin, a yi dai salatin annabin, tunda salatin annabi in ka yi an karɓa, to in ka sa ta a tsakiyar, ka sai sa addu'anka a tsakiyar salatin, to sai a sami yadda ake so. Duk bayan sallah mutum zai riƙe salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, ƙafa 40, ƙafa 70, afwan, ƙafa 70. Salamun ƙaulan min rabbir rahim ƙafa 70 duk bayan sallan farilla mutum zai riƙe. Duk bayan sallan farilla ya yi salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. Sannan bayan ya karanta ƙafa 70 ɗin, to a samu ko da ƙafa ɗaya ne, ƙafa uku, ƙafa bakwai, mutum ya samu kuma ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Mutum ya samu ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To bayan mutum ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, shikenan zai riƙe wannan sirri na kwana 40 ne. Salamun ƙaulan min rabbir rahim ƙafa 70 zuwa duk bayan sallan farilla zuwa kwana 40. Ga duk abin da mutum yake so, inda muka faɗa, in kuɗi mutum yake so, in arziki mutum yake so, in farin jini, ƙwarjini, ƙabuli, da duk dai buƙatan mutum, insha Allahu zai riski duk abin da yake so. Darajar sirrin wannan aya, darajar sirrin salamun ƙaulan min rabbir rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.